Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta ta Abu Yasir. Ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda da larabci ake kiransa da suna tafsirul ushur al-akhir min al-Qur'an al-Karim.
Tafsirin ushirin ƙarshe.
Da haka wannan darasi ne, wani ɓangare ne na cikin shi littafin. Muna nan, idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata, daga cikin tambayoyi da suka shafi rayuwar musulmi, mun kwana a ƙarshen tambaya ta 12, wacce take magana akan waɗanne ne sunayen Allah mafiya kyau, wanda insha Allah ta'ala a yau za mu shiga kai tsaye cikin sunayen Allah da kuma ma'anoninsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon karanta waɗannan sunaye daidai da kuma fahimtar su da kuma yin aiki da abin da suka ƙunsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye.
Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane duka akan addini ne. Littafi a cikin sauti ai sauƙin al'umma ne. Duba sosai tsarin zamanin dai. Da konko na ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe. Tafsirin ushirin ƙarshe. Abu Yasir mun goggode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunayen Allah da ma'anarsu. Na ɗaya, Allahu, ma'anarsa shine ma'abocin Allahntaka, kuma abin bauta ga halittu baki ɗaya, kuma gare shi shi kaɗai ake ƙasƙantar da kai, ake ruku'u da sujjada da sauran nau'ukan ibadu. Sai suna na biyu, Ar-Rahman, ma'anarsa suna ne da yake nuna faɗin rahmar Allah, kuma ta shafi ɗaukacin halittu, kuma ya keɓanta ga Allah shi kaɗai, bai halatta a kira wani da shi ba. Sai suna na uku, Ar-Rahim, ma'anarsa shine mai jin ƙai, kuma mai gafara ga muminai a duniya da lahira, domin ya shiryar da su a nan duniya zuwa hanyar bauta masa, kuma shi ne zai karrama su a lahira da aljanna. Sai suna na huɗu, Al'afuwu, ma'anarsa shine mai shafe zunubai, kuma ya yafe su ba tare da ya yi uquba a kai ba, tare da cancantar bawa ga uƙubar. Sai suna na biyar, Algafuru, ma'anarsa shine mai suturta zunuban bawa ba tare da kunyata shi ba, kuma bai ƙi ya yi masa uquba ba. Sai suna na shida shine Algaffaru, ma'anarsa suna ne da yake bayani akan yawan gafarar Allah ga bayinsa masu zunubi. Sai suna na bakwai, Ar-Ra'ufu, ma'anarsa asali daga tausayawa ne, wato tsananin rahama, shi ma wannan ya shafi halittu a duniya baki ɗaya, sai kuma ya keɓe masoyansa muminai a lahira. Sai suna na takwas, Alhalimu, Ma'anarsa shine wanda baya gaggawar yin uquba ga masu laifi, tare da cewa yana da ikon yin hakan, sai ya kau da kai ya kuma yi gafara idan suka nemi gafararsa. Suna na tara, At-Tawwabu, ma'anarsa shine wanda ke datar da wanda ya so cikin bayinsa da tuba, kuma ya karɓa masa. Sai suna na 10, As-Sittiru, ma'anarsa shine wanda yake sitirta bayinsa, baya tozarta su, kuma yake son bawa ya suturta kansa da waninsa, kuma ya suturta al'aurarsa. Sai suna na 11, Alganiyu, ma'anarsa shine wanda baya buƙatar agajin kowa saboda cikan siffofinsa, bayi ne ma suke buƙatarsa da ni'imarsa da taimakonsa. Suna na 12, Alkarimu, ma'anarsa shine mai yawan alheri da kyauta, yana bayar da abin da ya so ga wanda ya so kuma yadda ya so, tare da roƙo ko ba roƙo, ya kuma yi afuwa kan zunubi, ya suturta aibuka. Sai suna na 13, Al'akramu, ma'anarsa shine wanda ya kai matuƙa wajen karamci, ba wanda ya yi kama da shi, duk wani alheri daga gare shi yake, yana sakanta wa muminai da falalarsa, ya kuma yi talala ga wanda suka bijire masa, kuma ya saka musu da adalcinsa. Suna na 14, Alwahabu, ma'anarsa shine mai yawan baiwa, kyauta kenan, ba tare da neman canji ba, ya kuma yi kyauta ba tare da wata manufa ba, kuma ya yi ni'ima ba tare da an roƙe shi ba. Sai suna na 15, Aljawadu, ma'anarsa shine mai yawan kyaututtuka da falala ga halittunsa, sa'annan waɗanda suka yi imani da shi suna da kaso mai tsoka daga kyautarsa da falalarsa. Suna na 16, Alwadudu, ma'anarsa shine yana son masoyansa muminai, kuma yana nuna musu so da gafara da ni'ima da yarda da karɓar ayyuka, kuma ya sanya musu karɓuwa a bayan ƙasa. Sai suna na 17, Al-Mu'ti, ma'anarsa shine yana bayar da abin da ya so daga taskokinsa ga wanda ya so cikin halittunsa, masoyinsa muminai. Masoyansa muminai kuma suna da kaso mafi tsoka daga baiwarsa, kuma shine wanda ya baiwa kowace halitta surarta da halittarta. Suna na 18, Alwasi'u, ma'anarsa shine mai yalwatattun sifofi, babu wanda zai iya ƙididdige yabo gare shi, mai yalwar girma da mulki, gafara, rahama, falala da kyautatawa. Sai suna na 19, Almuhsin, ma'anarsa shine mai cikar kyawun zati, sunaye da sifofi da ayyuka, kuma ya kyautata halittar komai da ya halitta, ya kyautata wa halittunsa. Sai suna na 20, Arraziqu, ma'anarsa shine wanda yake arzuta halittu gaba ɗaya, kuma ya ƙaddara musu arzikinsu gabanin halittan halittu, sa'annan ya jibinci cika musu arzikinsu. Alhamdulillah, a nan za mu ɗan dakata. Abin da muke dai, Ubangiji Allah Ta'ala ya sa mana albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa